Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 64. Dakatawa Simi ta cikin mamaki tana kallon wani ɓoyayyen tsoro da tashin hankali da ke wanzuwa daga ƙasan zuciyar Raziya. Ta saki wani malalacin murmushi mai tafa da dariyar rainin hankali. Ta ce, sai in ce masa ya dawo? Ni kuma asuwa. Ai ke ce ‘yar gaban goshi. Ke ya kamata ki kira shi, yanzu nan za ki ga ya dawo. Ni wallahi ban ma san an wani raba kwana a tsakanina da ke a gidan nan ba. Sauri nake zan wuce, zan kuma isar da saƙonki ga ɗan aiken. Tana faɗin hakan ta fice abinta ta barta a tsaye tiris, tana bin bayanta da kallo. A silale ta yi ƙasa cikin wani irin tsoro da bugun zuciya akan abin da zai iya biyo baya in har Tahir bai zo gare ta a daren nan ba. Wannan tsafin ba kamar sauran ba ne. Dole ne sai yana kusa da ita, dan da silin sumarsa za ta yi tokaciya kafin ta ambaci buƙatar ta a cikin madubin. Muddin ta yi hakan to ba zai taɓa tsallakewa duk wani umarninta ba. Idan ko ya je Abuja nan sai abin da ta ce mishi zai aikata. Sai dai jin Wasimi ta ce ba zai dawo yau ba, ta ƙara jin cikinta ya ɗori ruwa. Shi kenan, rayuwarta ta ƙare a hannun Saif yau, muddin bata samu ta cika masa burinsa ba. A gigice ta miƙe tsaye, ta buɗe ƙofar ɗakin za ta fito. Tana kutso kanta ta shaƙi wannan warin hayaƙin, ta yi maza ta koma da baya ta rufe ƙofar ɗakin tana mai da ajiyar zuciya. Amma ba za ta yi wani ganganci yanzu ba. Ta san idan har ta kira Saif yanzu ba ma zai saurare ta ba. In ta ce za ta kira Tahir ya dawo gida kuma ta madubin, hakan ba zai yiwu ba, saboda sau ɗaya ake amfani da wannan madubin. In ta kira shi ya dawo kuma da me za ta yi amfani ta tsaface shi da daddaren kafin zuwa gobe? Take jikinta ya fara rawa, ta san kawai dole ne ta yi wani abu yanzun nan. Komawa ta da baya can nesa, kirjinta na bugawa da ƙarfi, ta ɓallo waje da gudu, ta daka sufa ta tsallake bakin ƙofar ɗakin, tana tsala ihun ƙonewa da take ji tana yi a ta ciki, ta rikito ƙasa. Bata ko huta ba ta falfala da gudu ta sauka cikin falon tana ta haki. Da daɗin ƙamshin abincin da ke kan dainin ne da ke hancinta. Tsabar yunwa da ke cin cikinta ta kasa daurewa. Jikinta na rawa ta buɗe kula ta tsumbula hannu dumu-dumu a ciki, ta fara hambuɗa shinkafa hannu baka hannu ƙwarya. Ta shanye sauran coconut juice ɗin da ke wajen, ta lashe sauran pepper soup ɗin, sannan idanuwanta suka buɗe ta soma gani da kyau. Wasime na tsaye akan matattakala tana kallonta. Dama can Malam Shehu ya gaya mata, in kin ga mutum ya fiye jarabar kwaɗayi, to zai iya yiwuwa maye ne na gaske. Ta yi tsaki can ƙasan wuyanta sannan ta sauko. Raziya na jin sautin takunta ta yi firgigi ta ɓoye hannunta a baya tana zazzare idanu kamar munafuka. Fuska a ɗaure Wasime ta iso wajen tana ƙare mata kallo, sannan ta fara bubbuɗe dishes ɗin, tana ganin yadda aka kwamushe komai na ciki. A ranta ta ce jaka mayunwaciya kawai. Bata ce da Raziya komai ba, ta tattare kwanukan za ta kai kicin. Cike da borin kunya Raziya ta biyo bayanta. Wasime na ƙoƙarin aje kwanukan akan sink ta ce, Sista Wasime, dan mijinmu ba zai dawo ba shine zaki abinci ki ciki hana ni? Ba tare da ta jiyo ba ta ce, ni ban hana ki ba anti, ke ce kika ki fitowa. Ni ban ma san kina gidan nan ba. Yaƙe Raziya ta ce, ina nan mana tun safe, kawai ba na jin daɗi ne shi sa ban fito ba. Kuma wallahi yunwa nake ji, da akwai sauran abincin ne? Kar ki damu da abin da kika ga ina sha ɗazu, yunwa ce ta sa na sha, amma ni ba na shan giya. Na ɗauka dalin zai dawo ne ya min oda abinci, amma sai na ji shiru, ashe ya faɗa miki ba zai dawo ba. Wasime ta yi banza da maganar bata ce mata ofan ba, ciki ciki ta ce ga sauran abinci can a tukunya shi kaɗai ya rage. Haushi ya kama ta, ta ɗauki tukunyar ta wuce ɗaki. Garin gujewa warin hayaƙin da take a bakin ƙofar ɗakin, sai ga ta ta faɗo tim a ƙasa. Ta ci da baki, ɗan abincin da bai taka kara ya karya ba a cikin tukunya ya zube a tsakiyar ɗakin gaba ɗaya. A gigice ta turo ƙofar ɗakin ta rufe, ta tsuguna kan abincin ta hauci a ƙasan kamar wata karya. A fannin Wasimi ko waje tai, ta tsaya a gefe ta aika aka kira mata Malam Shehu. Cike da girmamawa suka gaisa, yana tambaya ta hajiya lafiya kuwa? Allah ya sa dai ba wani laifi ne ba. Ta ce a'a malam, ka yi haƙuri, na kasa daurewa ne, shi yasa ka ganni na fito ina neman ka. Ko zan iya magana da kai na minti 2? Ya ce haba hajiya, babu komai. Ai duk wanda ya baka mafaka ya gama maka komai. Faɗi abin da kike tafe da shi ina jin ki. Wasime ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce malam, mijina zai yi tafiya gobe, kuma tafiyar tasa tana da muhimmanci. Sannan shawarwari da magungunan da ka bani kwana 2 ba ƙaramin taimaka mijina suka yi ba. Dan na ga canji sosai akan al'amuransa. Shine nake roƙonka ko da akwai wani abu da zaka iya taimaka min da shi, in yi masa a cikin daren nan don ya samu kariya daga sharrin maƙiya. Ina tsoron wani abu ya same shi. Mijina shine gatana. Ɗan shiru Malam Shehu yayi, sannan ya jinjina kai.
Ya ɗago ya ce, to ɗan jira ni, ina zuwa. Ta gyaɗa kai cikin damuwa, don kwata-kwata bata yarda da Raziya ba. Abin da ta faɗa mata ɗazu yana ta yawo a kanta. To kuma dai me take kullawa, insha Allah ba za ta bar ta yi galaba a kai ba. Tana cikin tunanin sai ga Malam Shehu ya dawo, hannun shi ɗauke da wata jakar fata. Ya samu waje ya zauna a gabanta, ita ma ta tsuguna daga gefe. Ya ɗago yana faɗin, mahaifiyar shi tana addu'a a kansa. Yanzu haka ma magana da nake miki, tana can tana nema masa abin da ke ma kike nema a nan. To amma zan baki nawa taimakon, ke ma ki gwada ki gani. Yana faɗin hakan ya fito da wata 'yar ƙaramar kwalba da man habatu sauda a ciki, sai dai da haɗe-haɗensa a ciki. Sannan ya ɗauko wani garin magani da aka haɗa da ganyen ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, ciyawar birana, ganyen shirinya da sassaƙen bishiyar gamji da wasu haɗe-haɗe a ciki ya bata su. Ya ce man ki zuba a cikin man shafawarsa, sannan garin maganin kuma ki tabbatar yau da daddaren nan kin jiƙa yayi wanka da shi, washe gari da safe ma ki tabbatar kin saka masa a cikin ruwan wankan shi. Insha Allahu duk sharrin da ke jikinsa zai ruguje ya koma kan mai shi, sannan babu abin da zai same shi bi iznillah. Wasimi ta yi masa godiya sosai, ya ce kar ta damu. Ai ƙoƙarin da mahaifiyarsa take yi a kansa ya fara tasiri ƙwarai, kawai dai Allah ya ba su sa'a. Ta ce amin, sannan ta sauri ta koma cikin gida. Raziya ko tana nan zaune bakin gado riƙe da tukunya, dan abincin bai ishe ta ba. Gashi ta kira mahaifiyarta a waya har ta gaji bata ɗauka ba, sai ma ta kira shi wayar shi a kashe. Haushi ya daɗa gume ta, ta ɗauki wayarta ta ƙara kiran mahaifiyarta. Sai dai har yanzu ba a ɗaga ba. Ta koma ta kwanta akan gadon. Daga bisani ta shiga bayinsa ta yi wanka, ta zo ta kwanta bacci ɓarawo ya kwashe ta ba tare da ta yi niyya ba. Wajajen ƙarfe 10:30 saura Tahir ya dawo, ya samu Wasimi kwance akan gado da littafi a hannunta tana karantawa. Suna haɗa ido ta sauko ta je ta amshi kayan da ya shigo da shi a hannunsa. Yana shirin juya zai fita ta sauri ta bi bayan shi. Ya ina za ka je kuma? Zan ɗauko fayil ne a ɗakina. To bari in raka ka. Bai ce komai ba, ta raka shi har ɗakin, lokacin Razi tana tashar baccinta. Ta yi tsammanin zai tada ta, sai ta ga idon shi baya ma kan gadon kwata-kwata, kawai ya wuce gaban drawer wardrobe ɗin shi. Ya samu kulli ya buɗe, ya ɗebi files guda biyu, ya miƙa mata ta riƙe mishi. Ya kuma buɗe ɗayar ya ɗebo bandar ɗin 'yan dubu-dubu guda biyar, ya miƙe tsaye da su yana cusa wasu a cikin aljihun jallabiyarsa, ya ɗan kalle ta ya ce mu je. Mamaki ya rufe Wasimi. Da alamu baya ganin Raziya, kamar ita kaɗai take ganinta. Har ya juya zai sa kai ta ce yaya ga wani abu can akan filanka, duba ka gani meye, na ga ya ɗan shiga baya. Juyowa ya da sauri ya kalli wajen filan, ƙirjinta na bugawa da ƙarfi tana so ta tabbatar da zarginta. Ai kuwa yana zuwa ya fincike filan da Raziya take kai. Ya yi duba dubansa bai ga komai ba, ya danna Raziya filan akan ta ya ce ni ban ga komai ba fa. Ƙirjin Wasimi na bugawa da tsananin mamaki ta ce to amma sai na ga kamar akwai mutum akan gadon. Ya kuma juya ya kalli gadon da mamaki akan fuskarsa. Sai kuma ya ja tsaki ce wai lafiyarki kuwa? Ni ban ga kowa a nan ba. Mu je in shirya, na ce miki da sassafe zan tafi ko? A tsorace ta gyaɗa mishi kai, suka bar ɗakin. Suna tafiya ta sako shi a gaba, ƙirjinta na bugawa kamar zai fito waje. Gaba ɗaya kanta ya sukurkuce, ta rasa me ke faruwa. Sai can ta tuno da maganganun malam da ya ce mahaifiyarsa ma tana tsaye a kan shi. Sai abin ya daina bata mamaki. Ta kaɗa kanta ta bi shi suka shiga ɗakin. Yana zaune a gefenta ta kammala shirya masa komi. Dama ta riga ta juye man habbatus saudan nan a cikin man shafawarsa, haka ma ta haɗa mishi ruwan wanka da magani. Bayan sun kammala ta tura shi ya wanka, tana tsaye a kansa har ya gama ya fito, ta ɗauki towel ta goge mishi jiki. Ba tare da ya sani ba ɗan sauran man habbatin saudan da ya rage a cikin kwalbar, ta matse shi ta shafe mishi a ilahirin jikinsa. Kamin ya gano ƙamshinsa har ta mulke masa jikinsa da ainihin loshin ɗinsa. Dan a nan ya fara jin jiri-jiri. Bai gane kansa ba sai washe gari da asuba dab da ketowa alfijir, misalin ƙarfe 4:30 saura, ya farka daga bacci. Sanyin asuban da ke busa ya sa shi rage ƙarfin AC, dan babu wani haske a ɗakin sai na fitila gefen gado. Ya buɗe idanunsa a hankali ya ga Wasimi can gefe, ta takure kanta tana baccinta cikin nutsuwa. Ya zuba mata shanyayyin idanunsa da ke cike da ɗimuwa yana mata kallon ƙurilla. Sannan ya jawo ta jikinsa ya rufe su da bargonsa mai laushi. A jiya zuciya ya sauke, idanuwansa a lumshe, jin ta makale a jikinsa. Sai can ya ji ta yi motsi, ya janyo hannunta ba tare da ya buɗe idanunsa ba, ya ce yaya ne? Bata ce komai ba, sai tsare shi da idanu da ta yi. Shi ma ya sauke shanyayyin idanunsa masu cike da bacci akan nata suna kallon juna. Cikin sanyin murya ce dukkin takure kanki cikin bacci, ki saki jikinki mana. Ita dai kallon shi kawai take, kwakwalwarta a ɗan rikice. Basar da kallon da yake mata tai, sai ya kai hannunsa ya shafa leɓenta. Can kuma ya tashi ya shiga bayi ya alaula ya fita masallaci. Yana ficewa ta buɗe idanunta jikinta cike da kasala. Yanzu kam ta tabbatar da cewar tsafe mijinta aka yi.
Yo in ba haka ba, me zai sa duk abin da ta yi a kan shi sai ta ga canji, kuma me zai sa momin shi ma ta yi ta aiki a kansa? Saukowa ta yi a gurguje ta je bayi ta haɗa masa ruwan wanka da garin maganin nan, ta yi nata wankan ta haɗo da alaula, tana idar da sallah sai gashi ya dawo. A ɗaya ɓangaren kuwa Raziya da ke sharɓar bacci, ƙarfe 1 dare ta farka a rikice, tana jin kamar kanta zai kwance. Tana haki zufa na feso mata. Ganin mahaifiyar Tahir da ta fito mata a mafarki tana binta da wata zabgegiyar wuƙa mai sheƙi, wai za ta kashe ta. A cikin mafarkin ba ƙaramin gudun ceton rai ta dinga yi ba, tana ta faman ihu. Tana gudu tana neman gafara akan abin da suka yi wa Tahir. Dab da Profesa za ta caka mata wukar sai ga mahaifiyarta Cidara ta bayyana. Ta daka maman Tahir tsawa da faɗin, "Ke Oyiza, baki isa ki kashe min ‘yata ba, jininta ya fi ƙarfinki." Ita ma maman Tahir da jarumta kamar namiji, ta mayar mata da magana a tsawace, cikin tsananin fushi ta ce, "Ke Cidara, baki isa ke da ‘yarki ku wargaza ɗana Tahir ba. Duk wanda ya yi yunƙurin tarwatsa rayuwar ɗana ko ta wace hanya ce, wallahi sai na kashe shi." Sai kawai ta ɗaga zabgegiyar wuƙan nan za ta caka a cikin Raziya, Cidara kuma ta yi ta shiga tsakaninsu da wani jan haske. Take kokawa ta kaure a tsakaninsu, inda Profesa ta zazzane ta da wutsiyar wuƙan nan, sannan ta watsa mata wani garin magani a idanta. Take Cidara ta tsuguna tana ihu mai firgitarwa. Tana ji tana gani Profesa ta sa wuƙan nan ta sharɓe mata wuya da shi. A take ta faɗi ƙasa matacciya. Ba ƙaramin tsorata Razi ta yi da wannan mummunan mafarkin ba. A gurguje ta nemi ruwa a toilet ta sha, ta wanke fuskarta. Do jikinta na rawa, tsoro ya gama ratsa mata zuciya da gangar jiki. Da kyar ta kawo kanta cikin ɗakin, ta kunna wuta. Can ta hango waya ta kusa da filo inda ta kwanta. Ɗaukar waya ta tana duba, ta ga miss call ya fi 30 daga mahaifiyarta. Ta ji gabanta ya ƙara faɗuwa, cikin ruɗani ta bi kiran. Sai da ta yi kira ya kai su 10 ba a ɗauka ba. Hankali tashe ta ɗauko madubin tsafinta, ta yi sambatinta, sai ga mahaifiyarta ta bayyana. Suna haɗa ido Razi ta koma baya a firgice, ta saka ihu cikin tsinkewar zuciya ta ce, "Momi, momi, me ya same ki? Na shiga uku." Jini na tsiyaya a wuyan Cidara da ta tamke wajen tana kakarin fidda numfashi tana magana da kyar. Muryar tana rawa ta ce, "Raziya, Raziya ‘yata, ki maza ki bar wannan gidan. Ki taho Kalaba yanzun nan, kar ki ɓata lokaci." Ta ƙarashe magana jini na fesowa ta bakinta. Raziya ta saki wani gigitaccen kuka tana faɗin, "Momi, momi, kar ki ce min ba mafarki ne ba. Waye ya miki haka? Na shiga uku. Ashe ba mafarki ne ba?" Cidara ta ce, "Ba mafarki ba ne ‘yata, farmaki ne daga baƙaƙen aljanu. Maman shi tana mai da martani ne. Shi yasa na ce ki zo yanzun nan. Na san abin da za mu yi. Ba zan bari ta kashe mu duka ba. Ƙaryar matsafan Oyiza ba ta kai ta kashe ni ba." A gigice Raziya ta miƙe tana kuka jikinta na rawa sosai. Ta ɗebi inata inata ta bar gidan wajen ƙarfe 1:30 na dare. Ta isa airport da niyyar tafiya garin su Kalaba. Shi ko Tahir yana dawowa daga masallaci ya tarar Hawa Simi ta kammala haɗa masa ruwan wanka. Tare suka shiga ban ɗakin. Tana taya shi wankan yanayinsu cike da sassanyar soyayya. Idan ta kwara masa ruwan maganin a jiki sai ta ga tsikar jikinsa ta tashi, ko ya ta attishawa ko hamma mai ƙarfi. Haka ta nanike a wajen har sai da burinta na neman masa lafiya suka cika. Jan shi tai suka dawo ɗaki, yana ta complain cewa kanshi na masa ciwo. Ta shafe shi da man shi da ta haɗa da habbatus sauda, tana ta lallashin shi kamar ɗan yaro. Ta saki jikinta sarai yadda ba zai taɓa fahimtar hikimarta ba. Ya saka baƙar suit da ta yi masa kyau. Kafin ya kammala shirinsa ta je ta dafo masa plain jollof spaghetti da liver sauce, sai cinnamon pancake da tea ɗinsa mai kauri. Ta kawo mishi har ɗaki, yana cin abincin ita kuma tana shiryawa don tana so ta raka shi airport. Ƙarfe 7 na safiya daidai suka fito, yana janye da trolley ɗin shi, ita kuma ta riƙo ɗaya jakarsa. Sanye take da baƙar abaya 'yar Dubai, ta sha ado da golden ɗin duwatsu 'yan ƙanana, ta yi rolling ɗin kanta da ɗan kwalinta. Banda foda da man baki babu abin da ta shafa a fuskarta. Ita ta yi tuƙi har airport, shi ko sai ya shiru yana ta kallonta, kuma har suka rabu bai daina kallonta ba. A jiya zuciya ta sauke tana ta addu'a a cikin ranta, har ta dawo gida bakinta bai daina furta addu'o'i ga mijinta ba. Ƙarfe 8 saura ta iso bakin gate, ta yi hon, mai gadin su Malam Jafaru ya buɗe mata ƙofa. A harabar gidan ta hangi ɗan uwansa Malam Shehu. Tana ta Allah Allah ta sako ta ga wace tsohuwa ce suke tsaye da ita, da yanayin jikinta ya mata kama da na Anano. Ta yi fakin ta sako, suna haɗa ido da mata ta ga ashe Ananan ce. Da gudunta ta zo ta faɗa jikinta tana oyoyo inno. Ta ƙanƙame ta idanuwanta na tsatsafo da ruwan hawaye. Da sassan ya murmushi Anana ta ciro ta daga jikinta. Tausayinta duk ya dabaibaye ta. Cikin tsokana da ta saba ta ce, "'Yar autan mama, kya kwaso da gudu haka kamar ba nauyi a jikinki? Ni dai ki rufa min asiri kar a ce na zo na kashe jikan Kasimu." Ta fara shafa kanta muryar ta cike da tausayi da damuwa, ta ce, "'Yan nan ya kike? Ya na ga ke rame?"
Ba kya cin abinci ne ko me? Ina shi Ɗahirin? Wasime ta share hawayenta, ta ce, Anana, mu shiga ciki mana. Yaya Tahir ya yi tafiya. Yanzu nan ma dawowa ta kenan, na raka shi filin jirgi. Innona ta kyaɓe baki bata ce komai ba, ta fara kalle-kallen gida tana faɗin, masha Allah, lalle gida ya yi kyau, Ɗahiru ya narka miki naira wallahi. Su Wasime ana cikin jin daɗin duniya. Kin bani ina can ina yawon nema wa rayuwa sauƙi, kina nan kina hutawa ko? Wasime dai bata ce mata komai ba suka shiga daga ciki. Nan ma Anana ta bi ko ina tana ta kalle-kalle. Babu ta inda bata shiga ta fita ba. Duk surutun ta ya karaɗe gidan. Har ɗaki Wasime ta kai ta daga ko ina kafin ta dawo babban falonsa ta zauna. Wasime ta ɗebo musu sauran taliya da pancake da tea ɗin suka sha, suna ta ‘yan hirarrakin yaushe gamo. Kamar dai koyaushe, Innona bata gaya Wasime inda ta je ba, amma yanayinta sosai ya ba Wasime akwai wani sabon al'amari da Ananan take ɓoye mata, amma sai ta basar. Bayan ta kimtsa gidan tas, ta shiga ɗakin mijinta ta yi masa wankan sukari, ta tsaftace ko'ina, duk abubuwan da Raziya take amfani da shi ta kwashe ta yi waje da su. Ta shimfiɗa masa sabon zanin gado, ta kunna hayaƙi a ciki, sannan ta dawo ta samu Ananu, suka zauna suka samu tattaunawa mai nisa. Ba ƙaramin kuka Wasima ta yi ba, yayin da take fayyacewa Anana halin da suka shiga cikin 'yan kwanakin nan da ba su wuce wata guda ba. Hankalin Anana ya matuƙar tashi, ta miƙe tsaye cike da mamaki tana doka salati, idanuwanta na fidda hawaye masu rauni. Ta tsuguna gaban Wasimi da ke kuka ta rungume ta a jikinta tsam, ita ma tana kuka tana cewa, Wasimi, ki yafe mini, ki yafe ni, ki yafe min da na baki cikin wannan mummunan hali. Wasimi, ki min aikin gafara. O ni Fatsima, na ci amana Hassan da Badi'atu. Wasimi, kin sha bakar azaba. Allah ya isar miki akan wannan azzalumar matar. Idan ta ido na wallahi sai na kakkarya mata kafafu. Jikan nawa Ɗahir za ta tsafe? Har Wasimi ta yi shiru ta samu nutsuwa, Anana bata dawo cikin hayyacinta ba. Ƙarshe ta yi tagumi tana lissafin yadda rayuwa ke tafiya bisa tsarin ƙaddara. Ta tuna iyayen Wasimi ma matsafiya ce ta yi sanadiyar shan azabarsa a duniya. Ashe abin zanen ƙaddara ne wanda yake bibiyar su baki ɗaya. Sai can da yamma suka yi wanka suka ci abinci, ta zauna da Wasimi tana tambayar ta yadda za ta haɗa ta da Malam Shehu, don tana son su yi magana yau a daren nan. Don ji take ba za ta iya barin abin ya huce a cikin zuciyarta ba, ba tare da ta san matakin da za ta ɗauka a kan rayuwar jikanta Tahir ba. A fannin Profesa kuwa, tun wancan lokacin da ta kwanta rashin lafiya, saboda baƙin cikin rabuwarta da ɗanta, ta sha alwashin nema kanta mafita. Tana samun sauƙin jikinta ita da uwar riƙonta, mai suna Momi Omatere, suka kama hanyar Edo State wajen malamar kakarsu, wadda ta kasance a cikin yaren Jukunawa, amma a garin Edo take ayyukan malintarta. Ita irin dai alfa ɗin nan ne masu ba da taimako akan sihirin aljanu da sauransu. Da kyar suka samu ganawa da ita, Profesa ta ɗaga hankalinta tana son sanin me ake ciki da makomar rayuwar ɗanta. Shin hali ya canza ko ko sihiri aka masa? Kwana 3 malama tana aiki a kansa, ta ba wa Profesa ruwa ta sha, ta ce mata ta je gida, bayan kwana 3 za ta ga komai a mafarki. Ai kuwa tun a rana ta biyu Profesa ta yi mafarkin Raziya da Cidara da wani mutum wanda ba a fayyace mata fuskar shi ba. Dukkaninsu shirinsu a kan ɗanta ne. Sai da ta ji kuma ta gane wa idanunta yadda suka ɗaure kurwar ɗanta suna azabtar da shi, suka ba wa baƙin aljani gadin shi, suka kuma ɗaure masa hanyar yin tunani. Washe gari Profesa ta yi kuka, sanin cewa rayuwar ɗanta da mutuncinsa kawai suke son su ruguza. Ta kuma fahimci wanda ba a bayyana mata fuskarsa a cikin mafarkinta ba, shine makasudin duk ababen da ke faruwa da ɗanta yanzu. Da kyar uwar riƙonta ta lallaɓa ta, ta yi mata nasiha da cewar tun farko laifinsu ne da suka yi sake akan lamarin ɗanta, ba ta nema masa maganin kariya ba. Kuma dama mutum mai farin jini da samun ci gaba da ɗaukaka kusan maƙiyin kowa ne, wasu a fili, wasu a ɓoye. Muddin Allah ya ɗaukaka ka, to ba za ka taɓa tsallake sharrin mahassada da mugayen ƙaba'irai ba. Jikin Profesa ya yi sanyi, tunani masu yawa suka shiga birkita mata zuciya. Ta dawo ba ta da kwanciyar hankali sam. Bayan kwana 2 suka ƙara komawa wajen malaman nan neman taimako. Duk da wuyar da suke sha kafin layin ganin ta ya iso kansu, amma haka suka yi dauriya har ta ba su taimako. Tarƙa shi. Gaskiya ne, aka ce komai ya yi farko wata rana zai yi ƙarshe. Duk nisan jifa kuma to dole zai dawo ƙasa. Ƙarshen dai su sai ya zo, ko me zai biyo baya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.